بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bahaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa Allah godiya, mai kowa mai komi, wanda ya sake ara mana lokaci da rayuwa muka haɗu domin ci gaba da karatun da muka saba yi mako-mako a cikin wannan masallaci na Izala Central Mosque, anguwa na Gadon Kaya, a ƙaramar hukumar Gwale cikin birnin Kano, wanda karatunmu dai gabata, inda amanta ba, mun shiga wato bayani akan Fathu Makka, buɗe garin Makka ko cin garin Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, inda muka tsaya shafi na 463 a littafin da ke hannuna, wanda za mu tashi akan gaba da yake magana kan at-tahayyu'u lil ghazwati wa muhawalatul ikhfa, wato kimtsi da shiri don yaƙi na Makka, sannan kuma da yunƙuri da ƙoƙarin da aka yi wajen ɓoye magana Fathu Makka a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tafi. An ɓoye labarin, ba a so kowa ya samu labarin cikin 'yan Makka sai Annabi da sahaban shi. An yi ƙoƙarin ɓoye maganar, kuma maganar ta ɓoyu har aka isa garin Makka ba tare da sun sani ba. Yau shine karatunmu insha Allah ta'ala. Yu'khadhu min riwayat Tabarani, za a fahimta daga cikin riwaya na Imam Tabarani, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Nana Aisha radiyallahu anha, qabla an ya'ti ilayhi khabru naqd al-mithaq bi thalathati ayyam, kafin labarin warware alkawarin da mutanen Makka suka yi ya zo ga manzon Allah da kwana 3, ya umarci Aisha radiyallahu anha an tujahhizahu, ta kimtsa masa kayansa da shirinsa da tanadinsa don tafiya yaƙi, wala ya'lamu ahadun, ba tare da kowa ya sani ba, kar wani ya san labarin, kar ta sanar da wani abinda Annabi ya umarce ta kenan. Bayan an yi haka da kaɗan, fa dakhala alaiha Abu Bakrin, sai ga mahaifinta Abubakar radiyallahu anhu ya zo gurin yassa ana Aisha radiyallahu anha. Fa qala: ya bunayya, yace ya ke yata, ma hadal jihaz? Naga kina kintsi, kina shiri, menene manufan wannan shirin? Ina za a je? Ina manzon Allah zai tafi? Qalat, sai ta ce: wallahi ma adri, ban sani ba, wallahi ban san komai akai ba. Fa qala Abubakar radiyallahu anhu, yace: wallahi ma hadha zamanu ghazu Bani al-Asfar, wannan lokaci ba lokaci bane na yaƙan ƴaƴan mutane waɗanda suke yalo, masu jan kunne, to ba lokacin yaƙar su bane yanzu. Amma ya kuma naga ake irin wannan shirin? Fa aina yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ina ko manzon Allah zai tafi, sai da amincin Allah sabbata a gare shi? Qalat: wallahi la ilma li, tace wallahi ni ban san inda Annabi zai je ba, bana da wani masaniya. Dama Annabi ya ce a ɓoye magana, kana gaya ma kowa. To ga har mahaifinta ma bata gaya masa ba, iyakacin abin da ta faɗi kenan: wallahi ni ban da labari, ban san komai ba. Wa fi sabahi thalithati, a safiya na kwana na uku, ja'a Amru ibn Salim al-Khuzai fi 40 rakiba. Wani mutum ake kiransa Amru ibn Salim al-Khuzai sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mahaya 40, 40 rakiba, mahaya 40, kowa yana kan abin hawarsa.
Doki ko raƙumi. Wartajaza, sai ya rajuzu, wani nau'i ne na waƙa, arrajuzu din wanda muka karanta da ku a baya, ya rabbi inni nashidun muhammada, mun karanta shi a baya. Dukkanin baitocin sai ya karanta su. Fa'aliman nasu bi naqdi mithaq, daidai wannan gaba din. To sai sahabban manzon Allah suka samu sani da ilimin cewar mutanen Makka sun warware alkawari. To wani alkawarin? Wancan alkawarin da aka yi a fathu a sulhul Hudaybiyya, sun warware wannan alkawari din. Wa ba'da Amrun ja'a Budayl. Bayan Amru ya zo ya gabatar da bayanansa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga kuma Budayl ya zo. Da aka kwana biyu kuma, thumma Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ibn Harbin, mahaifin Muawiya ibn Abi Sufyan, sai ga shi ma ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan lokaci shi Abu Sufyan bai musulunta ba, ya zo ne domin a ƙara jaddada sulhu wancan da aka yi a Hudaybiyya. To wannan shine abin da ya kawo shi. Wayancan kuma biyu sun kawo labari ne wa manzon Allah abin da ke faruwa a Makka, mutanen Makka sun warware alkawarin da suka ɗauka tare da kai. Wata akkada inda nasi al-khabaru, wannan labari sai ya ƙarfafu a gurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa amarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil jihad. A daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, sai manzon Allah sai da amincin Allah sabbata a gare shi ya umarce su da kowa ya je ya kimsa, ya shirya, za a tafi yaƙi. Wa a'lamahum annahu sa'irun ila Makka, kuma ya ilmantar da su, ya sanar da su Makka za a tafi, za a je fathu Makka. Wa qala, annabi sai ce: Allahumma, ya Allah, khudh al-uyuna wal akhbara an Quraish. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka dukkanin labaru na fitanmu da shirinmu wanda zai kai ga Qurayshawa, ya Allah ka riƙe labarin, kar ya isa gare su. Labarin da masu labari za su kai ga Qurayshawa, Allah ka riƙe labarin, kar ya kai gare su. Labarin da CID, su ne uyun CID, za su kai ga Qurayshawa, Allah ka riƙe wannan labarin, kar ya isa gare su. Hatta nabghataha fi biladiha, har mu musu ba zato ba tsammani mu afka musu a garin su Makka ba tare da sun sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, Allah kuma ya amshi wannan addu'a din. Ba samu labarin ba har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa garin Makka. Wa ziyadatun fil ikhfa'i wa ta'miya, ƙari akan bin hanyoyi don ɓoye labari da kuma bin hanyoyi na ɓaddabani a rufe labarin kan wani ya sani. Ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariyatan, manzon Allah sai ya tura tawaga su je yaƙi a wani guri a daidai wannan lokacin. Qiwamuha, adadin tawagan da manzon Allah ya tura, thamaniyatu rijal, sojoji ne guda takwas. Manzon Allah sai ya tura su, ku je guri kaza, ku je guri kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Tahta qiyadati Abi Qatada ibn Rubi'i, ƙarƙashin jagorancin Abu Qatada ibn Rubi'i, ila Batn Idam, zuwa wani guri da ake kiran shi da suna Batn Idam. Batn Idam ismu makan fima baina bi Khashab wa bil Marwa, tsakankanin bi Khashab da bi Marwa, sunan guri ne wannan Batn Idam din yake. Ala thalathati burudin min al Madina, gwargwadon tafiyan burdi huɗu daga Madina, burdi huɗu, an fahimci magana ko, daga Madina. Fi awwali shahri Ramadana, a farko farkon watan Ramadan, shekara na 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Liyadhunna dhannu, domin mai zato ya zaci, annahu sallallahu alaihi wasallam ya tawajjahu ila tilka nahiya, manzon Allah zai fuskanci wancan ɓangaren mai can za a tafi. Aka sake ɓadda sau, ɓadda bani, an gane ko, ba tare da an fuskanci ina annabi zai je ba. An yi tauriya, kun gane? Tayyib. Walitadhhaba bidhalika al-akhbar, kuma labari ya zama ya yaɗu akan wannan manufar cewar gafa inda ake zaton annabi zai tafi, dan har ma ya tura wasu sojoji guda takwas sun tunkari wannan ɓangaren. Wa wasalat hadhihi sariya sayraha, wannan tawagar sai suka Suka sadar da tafiyansu, ma'ana suka ci gaba da tafiya, suka kai inda Annabi ya ce su je. Hatta idza wasalat haythu ma umira, lokacin da suka isa inda aka umarce su, balaghaha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kharaja ila Makka. Labari sai ya cin musu, ya iske su cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita, ya tafi garin Makka. Fasarat ilaihi hatta lahiqatuhu. Su ma wannan sojoji guda takwas ɗin sai suka juya, suka tunkari inda Annabi ya tunkara, har suka cimma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ina? A can wato a garin Makka. To wannan tawaga na mutane takwas da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tura su, tawagar sai suka haɗu da wani mutum ana kira shi da suna Amir, Amir ibn al-Adbab. Sai ya yi musu sallama, sallama irin na musulunci. Sai Muhallim bin Jufana sai ya kashe shi. Ya kashe shi ne saboda wani abu a can baya da ya faru a tsakankaninsu. Wannan malamai wasu suka ce shine dalilin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya: "Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina." Ya kashe shi, ya kwashe kayansa da raƙumarsa, wanda wannan wasu suna ganin shine dalilin saukan wannan aya din. Daga baya ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya roki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema masa gafara kan abin da ya aikata na kuskure na kashe wancan. Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce, yace ba zai gafarta masa ba. Annabi bai karɓi ne, bai nema mai gafara ba. Abinda Annabi ya ce: "Allahumma la taghfir lahu", Allah kar ka yafe masa. Amma daga baya an samu jawabi, an samu bayani akan cewar Annabi ya roƙa masa gafaran Allah, babu dalilin sa a kashe shi, wanda Ibn Qayyim cikin Zadul Ma'ad shi ya kawo wannan bayani. Bai san ganin abin da ya faru, kana iya komawa ka duba. A daidai wannan gaba din, lokacin da labari ya fito.